Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana Allah wadansa a dangane da yanayin yadda jaruman TikTok suka buɗa mai ƙasa a ido. Yanayin yadda sabuwar waƙarsa mai taken Ƙidaya ya fito ya sa challenge a dandalin TikTok ɗin, yadda ko mutum ɗaya babu wanda ya ɗauka ya mai kara. Lalle babu shakka waɗansu daga ɓangaren mutane da jin maganar Rarara ɗin akan bayyana cewa jaruman Kannywood ba su mai daidai ba da kuma jaruman TikTok ba su mai daidai ba, an fito an bayyana mai da cewa sun fara sanin ciwon kansu ne a daidai wannan lokaci. Duba da yanayin maganar da suka faɗa a dangane da Dauda Kahutu Rarara, ta yadda suka mayar mai da raddi da cewa yana da kyau a ce Dauda Kahutu Rarara ya gano da cewa lallai babu shakka wannan lokaci ne wanda kowa yake kishin kansa, talaka ya kishin ɗan uwansa talaka, mai kuɗi ya kishin ɗan uwansa mai kuɗi, kamar yadda Rarara ɗin ya kishin 'yan uwansa 'yan siyasa waɗanda yake samu da su, yake kuma kare su a duk lokacin da wani abu ya taso. Baya so a faɗi laifin ɗaya daga cikin su, yake kakkare su, yana kakkange su a dangane da yanayin yadda za a faɗi laifinsu ta harshen waƙa. Wato yanzu kuma ya fito ya sa wa mutane challenge akan cewa su fito a challenging ɗin wata sabuwar waƙa akan cewa zai ba su kuɗi ya ɗan san masu kamar yadda 'yan siyasa suke san mai. Hakika wannan lokaci ne na kishin kai. Idan dai Dauda Kahutu Rarara yana so a ci gaba da challenge ɗin waƙoƙinsa, to ya ci gaba da yi akan abin da yake gaya wa su kansu manyan 'yan siyasar gaskiya, musamman yanayin yadda aka sace 'yan matan na ya fito yi waƙa a kai, amma ba zai ba. Masu mu ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin irin turka-turkar da take a cikin wannan lamari tsakanin Dauda Kahutu Rarara da jaruman TikTok. Hakika wannan lokaci ne na bayyana cewa an san me ake kuma an san ciwon kan kowa ya san ciwon kansa, musamman ɓangaren talakawan da suke a ɓangaren arewacin Najeriya. Daga kama daga ɓangaren jaruman masana'antar Kano da kuma jama'ar gari da kuma su kansu jaruman TikTok ɗin waɗanda Dauda Kahutu Rarara yake amfani da su lokacin da ya saki sabuwar waƙar sa ya sa a challenging ta yanayin yadda waƙar tasa za ta kewaye inda ma ba a yi zato da tsammani ba. A daidai wannan lokaci dai Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayyana da na sanin sa ƙarara a dangane da yanayin yadda ya hango an ƙi hawa waƙar tasa kamar yadda aka saba idan dai ya saki waƙar tasa ya sa challenge, wanda har yanzu babu mutum ɗaya da ya hau wannan waƙa ya kuma yi challenging ɗin wanda ake yi mata lakabi da Ƙidaya. Kaga kenan kwaɗayin kuɗi yanzu ya gushe daga zuciyoyin talakawa, kawai kishin iyakansu ne, yayin da suka fara fitowa suna maiwa da Dauda Kahutu Rarara martani a dangane da yanayin yadda ya nuna Allah wadai ɗinsa da yanayin yadda aka ƙi hawa waƙar tasa duk da an san cewa kuɗi zai bayar. Kuma wannan ba shi ne karo na fari ba a dangane da yanayin challenge ɗin da yake sawa a dandalin TikTok ɗin ana fitowa ana yi, kuma yana ba da motoci da kuɗaɗe da kuma wayoyi. Wanda a daidai wannan lokaci kuma ko mutum ɗaya ya ƙi hawa challenge ɗin waƙar Dauda Kahutu Rarara, wanda su kuma talakawa suka bayyana mai irin abin da suke so ya kasance. Idan dai har ya kasance haka, to lallai babu shakka zai zama nasu. Babu wani bayyana wani ware tsakanin talakawa da kuma Dauda Kahutu Rarara, tunda dai ya kasance shi mai wa su 'yan siyasar waƙa ne, to ya koma ya riƙa gaya masu gaskiya akan wannan al'amari da yake faruwa kuma yake damun ƙasa Najeriya, musamman ta ɓangaren taɓarɓarewar tsaro da kuma yanayin tsadar kayan abinci da kuma yanayin tsadar rayuwa da aka shiga ciki, wanda mutane da dama suka rasa ina ne za su sa kansu, wato dai inuwa zafi, rana kuma ƙuna, a ina ne za a je a samu a sha. Lalle babu shakka akan hakan ake kira ga Dauda Kahutu Rarara ya koma yin waƙoƙi irin waɗanda suke nunawa da cewa idan kai ba daidai ba a gaya ma, idan kai daidai a gaya ma, ba wai ko kai daidai ko ba kai daidai ba kawai ya gaya ma cewa daidai kai. Wannan ba abu ba ne wanda ya dace da shi. Dan dai har yana so a ci gaba da yi mai challenge ɗin waƙoƙinsa kuma a ci gaba da tallata mai, tunda ya nuna da mutane ya dogara, to fa lallai babu shakka dole ne wa mutane irin abin da suke so, tunda kishin kansu suke yi, su ma ya nuna masu yana kishin su ɗin. Masu mu ne da kullum, menene ra'ayinku?